Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhassan Rabi'u, wanda aka fi sani da Abba Bullet, wato makarancin littafin nan a tashar Nishaɗinmu TV Plus, wanda mamallakinta ya zamanto Zayyad Tasi'u Tukuntawa, wanda kuma shi yake rubuto mana littattafan da duk za ku ji a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sannan za mu fara karanto muku kaɗan daga cikin wasu littattafan kafin zuwa nan da ɗan wani lokaci ku samu wasu littattafan masu daɗaɗa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ku tsammani muna nan zuwa. Yawwa. Kafin na je kemis na dawo, ki tabbatar kin yi gaba kin bar min gidana. Idan kuwa ba haka ba, ki fuskanci ɓacin raina. Da hanzari ta miƙe ta shiga gabansa, ta riƙe masa rigarsa, ta zube gwiwoyi biyu tana kuka ta ce,
Aliyu, dan Allah dan Annabi, ba dan ni ba, ba dan halina ba, ka yi haƙuri ka janye wannan sakin da kai ne. Ko dan darajar wannan cikin naka da nake ɗauke da shi, Aliyu.
Dubanta kawai yake yi, zuciyarsa kuwa gaba ɗaya ta gauraye ne da tsanar Habiba tsantsa, don haka a yanzu baya buƙatar ganinta, baya son jin muryarta, baya so ya ware hannayensa da niyyar ya zuba mata tafi a kunne. Sai ya yi saurin ɗaure hannun nasa ganin da ya yi wasu sojoji tsaye a gabansa, fuskar su murtuke take tamkar kamar ba su san wani abu da ake kiransa fara'a. Habiba kam ciki ya kaɗu matuƙa kamar dai ta saki gudawa a nan tsaye inda take, domin ba ta san niyyar da ta dawo da su ba. Tunaninta ya tsaya cak jin da ta yi sun ce muna buƙatar wani daga cikinku ya biyo mu domin ya ji jinyar 'yar uwarsa da take kwance babu yanda take a asibiti, kafin ta samu sauƙi mu miƙa ta kotu don yanke mata hukunci da ya yi daidai da abin da ta aikata. Dum gaban Aliyu ya yi matuƙar faɗuwa, ya dafe ƙirjinsa yake faman bugawa da sauri da sauri ya ce, Humaira? Ƙwarai ita. Cewar wani daga cikin sojojin. Kai daga ganin fuskar sojan ka san fa bai san wani abu wai shi mutunci ba. Sojan ya ci gaba da maganarsa cikin turɓunewar fuska yana duban Aliyu ya ce gaba da cewa, ɗaya daga cikinku muke buƙata domin ba ma buƙatar ɓata lokaci a nan, domin ba wasa ne ya kawo mu ba. Habiba baki na rawa ta fara cewa,
Ai mu ba 'yan.
Aliyu ya yi saurin sa mata birki wanda ya sa ta yi saurin tsuke bakinta, ya maida dubansa ga sojoji ya ce, ni ne zan bi ku, mu je kawai. Suka yi gaba, shi kuma ya nemi rufa musu baya. Habiba ta yi saurin artawa a guje ta kuma shan gabansa tana cijewa cikin masifa ta fara faɗin,
Wallahi summa tallahi baka isa ka jinyar wata 'yar iska karuwa wadda take ne faman yawon dandi kwararo wacce ta yi cikin shege na rasa gane ko nawa. Wallahi Aliyu babu inda za ka. Ko dan kaga duk abin da kake yi baya zuwa kunnen malam da inna. To wallahi yau sai na sanar da su komai in ya.
Bata ƙarasa ba ya yi saurin kai wa bakinta naushi ya ce, banza da ƙiƙiya jahila wacce san bata san abin da yake mata zafi ba, tafiya kuma sai na yi tafi a yanzu, kuma ni da ke babu wani hijabi a tsakaninmu, a firi kike yanzu, don haka yanzu ma da na fita za ki iya sanya ƙafa ki fita. Yana kai nan ya yi gaba abinsa da sauri ya faɗa motarsu suka ja suka tafi, har suka ƙule bata fasa duban ƙurar tashin motar tasu ba. Gwiwoyi a sage ta zube a nan take ta kurma uban ihu a nan soran tana faɗi,
Wallahi Aliyu zama ni da kai yanzu na fara, babu gudu babu ja da baya. Babu su innan da zan gaya bare su yi ƙoƙarin raba ni da kai. Da sannan zan yi maganin ka Aliyu, kai da 'yar iskar yarinyar nan Humaira.
Kamar shi ma mai laifi ne a wajensu, yanda suna zuwa ƙofar ɗakin Humaira suka wani angiza ƙeyarsa ciki har sai da ya bugu da ƙyauren ɗakin. Ya yi saurin dafe goshinsa yana ambaton sunan Allah. Ya bugu sosai da ƙofar, amma shi fa ba ta wannan yake ba, ta halin da Humaira take yake. Don gaba ɗaya dubansa ya karkata ne ga Humaira da take kwance a gadon asibiti samɓal a miƙe ba tare da ta san har lokacin inda kanta yake ba. Ga cikin da take ɗauke da shi, shi ma ya fito sosai a jikinta. Matse kwallar da take neman zubowa a kuncinsa ya yi, ya girgiza kansa. Cikin tausayawa a ransa kuwa cewa ya yi, Humaira, ya zama dole ki yi kuka da rashin gata, don duk shi ya jawo miki wannan halin da kike tsinci kanki a yanzu. Zan so ki bani labarin tarihin rayuwarki wanda tarihin naki yake da alaƙar faɗawarki a cikin rashin gata. Dole abin yana da matuƙar ɗaure kai da tunani a ce wai kamar 'yar gidan Alhaji Muktar Abdul Fataha Mai Nasara da babu wanda bai san shahararsa a garin nan ta shiga wannan halin, mutumin da kowa shayinsa yake ko don saboda kuɗin da yake da shi, amma a ce wai 'yarsa ce a cikin wannan yanayi, lallai kuwa abin yana da matuƙar ɗaure kai sosai. Da ba don ya san Humaira ba, ya san halinta, da sai ya ce ƙarya take ba 'yarsa ba ce. To amma ya san Humaira farin sani, ya san abin da ta gaya masa haka ne. To amma da alama tarihin rayuwar Humaira abu ne mai tayar da hankali da kuma mamaki matuƙa. Tsawar sojojin ne ya sa shi ya shiga taitayinsa daga zuzzurfan tunanin da ya faɗa. Aliyu ya yi kasake yana sauraron jawabin sojojin da suke faɗin. Ga ta nan, ga matsiyaciyar yarinyar nan, sai ka kula da ita don kai ya zame wa tilas a matsayinka na tilashinta, domin idan ba kai ba babu wanda zai yi gangancin dumfarar wannan annobar kuma, domin kuwa ta zama dangerous. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu ta Nishaɗinmu TV Plus. Ku kasance tare da mu a koda yaushe, mu ma muna tare da ku. Mun gode daga wannan tasha tamu ta Nishaɗinmu TV Plus, wanda mamallakinta ya kasance Zayyad Tasi'u Tukuntawa, ni kuma makaranci na kasance Alhassan Rabi'u, wanda aka fi sani da Abba Bullet. Ku huta lafiya. Muna buƙatar subscribing ɗinku domin jin daɗin mu tare da jin daɗin masu sauraro. Ku huta lafiya.